Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah aiki ne na harshe. A wata riwaya ma ce a'laha qawlu la ilaha illallah. Yanzu ana kwadaitar da mu akan faɗin la ilaha illallah, harshen mu ya saba da la ilaha illallah, domin man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Kuma a cikin zikiri gaba ɗaya afdalu zikiri la ilaha illallah, mafificin zikiri la ilaha illallah, mafificin abin da zaka faɗa Allah ya fitar da kai daga damuwa babu abin da ya fi la ilaha illallah. Ga du'a'ul karb, in muka duba la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kana yin wannan sai Allah ya yi maka damuwoyinka. Ga addu'an Annabi Yunus, shi ma akwai la ilaha illallah a ciki. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Allah ce fastajabna lah, Allah ya amsa ma Annabi Yunus alayhi salam, wa najjaynahu min al-gham, Allah ya fitar da shi daga damuwar da yake ciki. To lalle mu ma 'yan ƙasa yanzu 'yan Najeriya muna fama da damuwoyi, mu lizimci wannan addu'a ta take kunshe da la ilaha illallah, addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanak. Kuma kowa ya tabbatar shi ma ya zalunci kanshi. Bara mu dinga cewa shugabawa ne, shugabawa ne, dan majalisawa ne, a kowa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sannan istighfari ma ka hada da la ilaha illallah ta fi ƙarfi sosai. Man qala astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai, in kai wannan istighfarin an gafarta maka zunubanka ko ka gudu a fagen daga ne. La ilaha illa anta subhana astaghfirullah al-azim alladhi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. To fa a'laha qawlu la ilaha illa Allah. Tun daga nan duniyan ka gwada la ilaha illallah har zuwa lahira, ƙarshen maganan ka ya kasance la ilaha illallah, shikenan ka shiga aljanna an gama. To Allah ya azurta mu da la ilaha illallah muna raye, Allah ya azurta mu da la ilaha illallah bayan mutuwar mu, lokacin mutuwar mu, sannan kuma Allah ya azurta mu da la ilaha illallah lokacin tambayan da za a mana cikin kabaruka.